Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala ha. Wannan kun ga dabbobi ne guda uku ko guda huɗu ko? A jahiliya, saboda wannan Amr bin Luhayy ya kawo musu wannan al'ada, Allah ce ma ja'ala Allah, Allah bai sanya ba, min bahiratin, game da bahira. Wace ce bahira? Wato dabba ce da suke hana a tatsi nonanta, a sallama ta ga gunki, a ‘yanta ta ga gunki, ba wanda zai amfani da nonanta sai dai a bawa gumaka. Kowa sai kawo dabba sai aje saboda gumaka. To kuma akwai masu kula da gumakan a ɓoye, bayan ka tafi sai ka zo ka samu an tatsa nonon, a zuwan gumaka ne suka tatsa nonon, ashe masu kula da gumakan ne suka tatsa nonon. Shine bahira kenan. An gane ko? Sai kuma sa'iba. Ita kuma sa'iba taguwa ce, an gane ko? Wadda mutum zai yi bakance da ita, ya ce ya bawa gunki, ba za a ɗora mata kaya ba, ba za a yi amfani da ita ba. Sukan ce idan dai Allah ya sa na yi tafiya na dawo lafiya, ko wani rashin lafiya na warke, an gane ko? To dabba ta na bayar da ita ga gunki, an gane ko? Ba za ta ibi ruwa ba, ba za ta yi noma ba, ba za kuma a tatsi nonanta ba, ba za kuma a hauta ba. Shine sa'iba kenan. To shine wannan huwa alladhi sayyaba sawa'iba, shine wanda ya sabbaba samar da taguwa wanda za ta dinga yawo a unguwa, ba mai hawa kanta, ba mai sa ta aiki, har sai lokacin mutuwar da yayi sai a yanka ta. An gane ko? Ko kuma idan ta mutu sai amfani da ita, tunda jahiliya ce, sai su gaya maka in dai yankanka ya halatta, ya kuma yankan Allah? In dai za a ci yankanka, ya kuma wanda Allah ya yanka ta mutu da kanta, Allah ne ya yanka ta. An gane? Sai kuma wasila. Ita wasila taguwa ce wacce ta haifi mata guda biyu. An gane ko? Bayan wannan ta kuma haifa wannan. To in dai ta haifa musu mata guda biyu, ita wannan wasila, ita ma sai a aje ta saboda gunki. Nan ma dai an kuma samu a kai ta can gurin gunki ya dinga amfani da ita. Sai kuma ham. Ita kuma ham dabba ce wadda ta haifa musu ɗa namiji, aka samu karo. An gane ko? Shi ne ake ce mai ham. Shi ne wanda zai dinga barbara. Idan ya yi barbara adadin da suke da buƙata, shi kenan shi ma an yanta shi. To wanda ya kawo wannan tsarin shi ne Amr bin Luhayy al-Khuzai. An gane ko? Duk kuma wanda ya bauta wa gunki, za a ba Amr bin Luhayy al-Khuzai sakamako. Kun ga abin yana da yawa. An gane ko? Ya samar da gumaka har suka zama 360 a cikin Ka'aba, da kuma gunkin da ake yawo da shi. Idan an yi tafiya baka garin Makka, sai ka aje shi ka nemi taimakonsa. An gane ko? Duk da a Makka an samu masu bautar mala'iku, duk da ba sa ganin su. Akwai masu bautar aljanu, ba sa ganin su. Su kuma abin da Kirista suna bautawa Annabi Isa, Yahudawa su ce kuma Uzairu dan Allah. In ka tafi Indiya akwai masu bautar sa, akwai masu bautar maciji, akwai masu bautar rana, akwai masu bautar wuta, akwai masu bauta wa ruwa, akwai wanda zai kunna wuta ko kendir ya bauta masa. To duk wannan mutumin shine wanda ya assasa bautar wanda ba Allah ba, tunda kowa a tare da shi an sa masa jin bautar Allah. Amma wane ne Allah? Mu sai Allah ya sa muka gano Allah shine Allah, wanda ya sama, ya kasa, yake zubar da ruwa, yake fitar da tsirrai. An gane ko? Ya halicce mu, ya halicci iyayenmu. An gane ko? Kuma shine zai kashe mu, kuma a gobe kiyama ya raya mu. Wannan shine Allah. An bayyana? To wannan shine a taƙaice Annabi yake cewa ya ga wannan mutumin a cikin wuta, an farka cikinsa, hanjinsa ya fito yana ta yawo. Annabi ya tambaya wannan waye, aka ce masa Amr bin Luhayy al-Khuzai, wanda ya kawo bauta kuma. An gane ko? Isa aka dinga tattauna masaloli manya-manya akan dawa da waye suka bauta wa gumaka. Iyayen ma'aikin Allah sun bauta wa gumaka ko ba su bauta musu ba? Kakannin manzon Allah sun bauta wa gumaka ko ba su bauta musu ba? Aka dinga kai komo akan mas'ala wanda ba ita za mu yi ba yanzu. Mun dai faɗi wanda ya fara asasa bautar gumaka a wancan lokacin kenan. Za mu ci gaba da karatunmu insha Allah.